La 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 la, na ji na gani soyayya, na yi ra'ayinta tun fari. Zuciya take take marari, kin jiki zo masoyiya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Mabaraciya wanda Firdausu Sani ta wallafa. Abba ne ya ce, yanzu dai Amira, a cikin kalamanki na fahimci akwai waɗanda kike zargi a wannan kisan ko? Haɗa idanu suka yi da Ma'aisin, ya girgiza mata kai alamun ta ce a'a, bata san dalilin sa na yin hakan ba, bayan ga hanya mafi sauƙi da za su ga ƙarshen Sauda da duk wani mai goyon bayanta. Shirin da ta yi ne ya saka Daɗi faɗin, ko baki san su ba? Kai ta ɗaga masa alamar e. Binciken farko dai an tabbatar da guba aka ba su, ba mu sanya aka yi ba kuma sai aka ce zuciyarsu ce ta buga. Miƙewa Daɗi ya ce, zan tuntuɓi shi barista ɗin, ina son ya nuna min case file ɗin. Da sauri Ma'aisin ya ce, yin hakan zai ƙara jefa rayuwarta a garari ne Daɗi. Idan ka yi yunƙurin binciken za su canja shiri ne, amma ka yi shiru da bakinka kawai. Su kansu 'yan daban da suka shigo gidan nan a jiya ai shaida ne, duk wanda ya turo su lallai yana da sa hannu a wannan kisan. Hajiya Sauda kam ta rasa nutsuwarta domin tana cikin tashin hankalin abin da ya faru. Sai ga debit alert da ta gani, duka kuɗaɗenta an yi withdrawal. Hankalinta tashe ta kira wayar Binta, sai dai a kashe yake. To ai babu yanda za a yi ma Binta ta iya cire waɗannan maƙudan kuɗaɗen. Tunawa da hakan da ta yi sai ta yi maza ta tafi banki. Tashin farko suka tabbatar mata da babu ko sisi a account ɗinta. Wata irin zufa ce ta fara bin jikinta, har wani irin jiri-jiri ta fara gani. Da ƙyar dai ta samu ta dawo gida. Numban ɗaya daga cikin yaran da suke mata gadi ta kira ta ce ya kai wa Binta waya. Abin da ya faɗa mata ne ya ɗimauta ta. Hajiya, ina kika shiga haka kika jefa mu cikin halaka? Allah ne ma ya kuɓutar da ni. Wallahi kar ki yarda ki dawo Niger a yanzu, dan jami'an tsaro neman ki suke yi ruwa a jallo. Yanzu haka su Hajiya Asabe sun shiga hannu, mutanen gari kuma sun kona gidanki. Ana tuhumar ku da safarar yara daga garuruwa kuna kawo su karuwanci. Yanzu haka duka yara matan da aka samu a gidan suna hannun hukuma, kuma sai ban kaɗo sirrukan ki suke yi. Abin fa ba sauƙi, dan na zata ma kin gani ana ta yawo da hotunan su Hajiya Asabe. Ke ce kika yi saura saboda ba a san takamaimai inda kike ba, amma fa ki zama cikin shiri. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kana nufin komai na gidana ya ƙone ko kuwa? Ina Binta take? Binta ina zargin ta zambace ki ne dan bata cikin yaran da aka kama a gidan, kuma mun neme ta ba mu same ta ba. Dan Allah Hajiya, ko 20,000 ne ki turo min, ina cikin wani hali. Cikin tsawa Hajiya Sauda ta ce, baka da hankali ne ko me? Dukkan abin da nake tunanin na mallaka ka ce an ƙone, kuɗin banki na kuma an kwashe. Lallai na tabbatar shigo shigo ba zurfi Binta ta yi min, kuma wallahi sai ta yi nadama. Ita ce ta kwashe min kuɗi na. Yanzu dai ni ma dole ne in nutsu a nan kafin komai ya daidaita. Zan kira Alhaji Barau, insha Allahu komai zai wuce, dan mun fi ƙarfin ɗaure, mu ne masu garin Niger. Hajiya na kashe wayar sai ta fara neman Hajiya Laura, sai dai still wayar ta a kashe yake. Kai komo ta fara yi tana neman mafita. Ga namban yan daban nan ma yanzu ko ta kira a kashe. Tsoronta ɗaya kar a ce an kama su ne. Haka ta yi zaune cikin fargaba. Motsi kaɗan idan ta ji sai ta duba. Yaran da ta saka aiki kam ƙananan ƙwari ne, dan tun ba a je ko ina ba suka bayyana wacce ta sanya su sakamakon ɗan jibgarsu da aka yi. Saboda haka kai tsaye Ma'aisan ya ce su je su zo da ita. Da farko ba su shiga cikin gidan ba sai da suka tura mai gadi ya yi musu sallama da Daɗi. Bayan ya fito suka bayyana masa abin da ke tafe da su. Sun zo ne za su tafi da Hajiya Sauda ta amsa wasu tambayoyi sakamakon zarginta da ake yi da turo barayi a gidan. Ga lala Daɗi yayi yana kallon su ke da mamaki ya ce, officer, me ya haɗinta kuma da wannan kes ɗin? Kun ga ku binciki wanda ya turo yaran nan. Na tabbatar idan ma su suka faɗa muku ita ce to sun yi ne kawai don su raina mana wayo, amma wanda ya saka su yana gefe. Alhaji, shi yasa ai muka ce maka ana zarginta, ita ce za ta tabbatar da hakan ko akasinsa. Yanzu dai ka ba mu izinin za mu tafi da ita. A'a gaskiya ku yi haƙuri dai, zan kawo ta da kaina. Yanzu idan aka ga matata a motar police ai sunana ne zai lalace. Kun san halin mutane, abu kaɗan suke jira su fara terere. To Alhaji, amma idan ta gudu fa? Ɗaya daga cikin 'yan sandan ya tambaya. Ba ma za ta gudu ba, na ce muku da kaina zan kawo ta ko. Kasancewar Daɗi babban mutum ne kuma sun san mahaifin mu Aisin ne, shi yasa suka amince da hakan. Rabon da ya sanya ta a ido tun ranar da suka yi kes ɗin Rufaida. Zaune ya same ta a falo ta yi tagumi, tana jin motsin shigowarsa ta zabura. Ganin shi ne sai ta sauke ajiyar zuciya a ɓoye. Ganin yadda ta firgice sai ya fara yi mata kallon tuhuma. Ki ɗauko mayafinki za mu fita. Abin da ya faɗa kenan yana kafe ta da idanuwa. Ina za mu je kuma Alhaji? Ni dai na yafe, ba na son yawon nan, ba za ni ba. Aiko dole sai kin je, dan wurin da za mu je yana da matuƙar muhimmanci. In dai ba sai da ke zan yi ba to ki zo mu tafi. Ita tsoronta ɗaya kar a ce har hotonta aka yaɗa ta fita mutane su gane ta. To amma kuma ganin Daɗi ya ballo da Da haka sai ta ɗauki gyalanta, dama yana kan kujera ne tunda ta dawo daga banki bata kai ɗaki ba. A tsorace ta bi bayansa, bai ce da ita komai ba har suka bar gidan. Da kansa ma yayi driving saboda baya son kowa ya san inda za a je. Ganin sun doshi police station, sai hantar cikin Sauda ta kaɗa. Da sauri ta kalli Daddy. "Alhaji, ina kuma zaka kai ni haka?" Ba tare da ya kalle ta ba ya ce, "Wai wasu tambayoyi suke so ki amsa musu." "Dakata na fita Alhaji, ka san police ɗin nan munafukai ne, wallahi kawai so suke su bata min suna. Dan Allah ka juya mu koma gida." Ko sauraron ta bai yi ba har sai da ya shiga ciki tukunna yi parking. Sai dai mursisi Hajiya Sauda ta ki fitowa daga motar. Rawa zuciyar Daddy ta fara yi, yana tsoro kar dai da gaske ne ita ce ta tura yaran. To menene haɗinta da barista? Idan har maganar Ma'aisin da ya ce duk wanda ya turo yaran to yana da sa hannu a kisan barista Mustapha. Cikin tsawa ya ce, "Wallahi idan baki fito ba zan kira su ɗauke ki da kansu. Idan har kina da gaskiya, menene na tsorata?" Ganin tana neman tonawa kanta asiri sai kawai ta fito. Ita ce a gaba, shi yana bin ta a baya har cikin ofis ɗin DPO. Babu ɓata lokaci suka ce a fito da 'yan daban nan. Ba ƙaramar razana ta yi ba da ganin su, sai dai ta yi ƙoƙarin ɓoye tsoro da fargabarta. Gurfanar da su aka yi tukunna, DPO ya kalle ta ya ce, "Hajiya, ko kin san waɗannan yaran?" Bin su ta fara yi da kallo ɗaya bayan ɗaya, daga bisani ta girgiza kai tare da faɗin, "Ina zan iya sanin su ofisa, ni da ba a nan nake da zama ba." Tun kafin ta rufe baki ɗaya daga cikin su ya ce, "Ƙarya take yi wallahi ranka ya daɗe, ta san mu kuma ita ce ta ce mu zo gidanta, akwai aikin da za mu yi mata na kashe wata yarinya. Idan har muka yi aikin babu wani matsala to za ta ba mu kuɗin da mu da talauci har abada." "Kai dakata ɗan matsiyata, nawa aka biya ka dan ka ɓata mun suna? Me na yi muku za ku yi min wannan sharrin?" "Wallahi ofisa, kamar dai yadda na faɗa maka, ban san su ba, ban ma taɓa ganin su ba." Mai da kallo DPO yayi ga Daddy da yayi mutuwar zaune, tsabar tsoro da rudani kawai ake hangowa cikin idanuwansa, ya ma kasa farta komai. Sai da DPO ya ce, "Alhaji, ka yi haƙuri, za ka bar mana Hajiya a nan don akwai 'yan binciken da za mu yi." Da sauri Hajiya Sauda tashi tsaye, "Akan me da aure na za ku ce na zauna a nan?" To bai amince ba. "Ban da dalilin da zai saka ni zama a wurin nan." "Shikenan ofisa, babu damuwa, ku yi binciken ku duk yanda ya dace," Daddy ya faɗa yana barin ofis ɗin. Mamaki farcinsa ya bata, bata yi tunanin zai yarda ya barta a wurin nan ba. Sauran ko hannunsa ta yi ta ce, "Yanzu Alhaji zaka iya ba su goyon baya akan su tsare ni? Kai ne ya kamata a ce ka fara ƙaryata yaran nan. Ni ban ma san wasu barayi sun shigo gidan ba, domin da wuri na yi barci." Murmushi Daddy ya yi mata kafin ya ce, "Wannan hurumin hukuma ne, binciken su zai tabbatar." Yana gama faɗin hakan ya ficewarsa kamar zai tashi sama, ransa a matuƙar ɓaci. Mu'aisin da ganin shigowar Daddy ya saka shi ɓuya sai ya fito yana kallon lokacin da aka wuce da Hajiya Sauda cell. Don haka sai ya koma wurin DPO ya ce, "Ranka ya daɗe, wannan matar da kake gani tana da matuƙar taurin kai, ba za ta taɓa amsa laifinta a nan ba. Don haka ina so a miƙa wannan case ɗin zuwa kotu, don ina so na ji mai matata ta yi mata take neman rayuwarta." Shiru DPO yayi yana nazarin Mu'aisin kafin ya ce, "Amma da zaka ji shawara, wannan case ɗin kamar na gida ne, zuwan ku kotu zai iya kawo wani baraka. Ko dan mahaifinka ya kamata ka bi abin a sannu. Idan har makusantanmu za su riƙa aikata laifi muna kawo abin ta fuskar sani, to fa zalunci ba zai taɓa karewa ba yallaɓai. Idan ku ba za ku tura mu court ba, zan iya zuwa kai tsaye na shigar da ƙara." "A'a, duk wannan ba sai ya faru ba, tunda ka fi son ka shiga kotu babu damuwa, insha Allah gobe zan tura case ɗinku kotu." Murmushi Ma'aisin yayi yana faɗin, "Nagode sosai yallaɓai, kuma dan Allah idan da yadda za a yi bana so shari'ar nan ta wuce cikin kwanaki 2. Kafin nan na tabbatar ita ma Laura ta shigo hannu." Shi dai DPO bai san dalilin Ma'aisin na son kai matar mahaifinsa kotu ba, don haka ya goya masa baya. A gajiyar Lis ya dawo gida, kamar ya wuce sashen su sai kuma ya ga ya dace ya shiga ya duba Mira, saboda tun safe bai sanya ta a idanuwansa ba. Babu kowa a falon, da alama duk sun kwanta ne, don haka sai ya wuce ɗakinta. A kudindine ya same ta akan gado ta rungume filo, da alama bacci ne ya ɗauke ta ba tare ta shirya ba. Murmushi yayi yana ƙarasawa kan gadon, gyara mata kwanciyar ta yayi tare da tofe ta da addu'o'i, sannan ya manna mata kiss a cikin ta, ya ja mata bargo ya rufe rabin jikinta, ya kashe wutar ɗakin, sannan ya ja mata ƙofa. Kamar yadda Ma'aisin ya buƙata kuwa, an shigar da case ɗin su court, kuma ranar 29 ita ce ranar da za a fara sauraron shari'ar su. Duk wata shaida da ya san za ta taimaka masa tsaf ya gama haɗa ta, don fatansa a yi wa shari'ar zama guda, kowa ya girbi abin da ya shuka. Ranar shiga kotu, duk da shari'ar babu wanda ya san da zamanta sai wanda ke da alaka da ita, amma hakan bai hana kotun cika da jama'a ba. Baka jin komai sai gudun fankoki, kowa ya hallara, alkali kawai ake jira ya shigo. Bayan kamar minti 5 sai ga alkali ya shigo, kowa tashi yayi tsaye sai da alkali ya zauna tukunna sannan kowa ya zauna. Tashi magatakarda yayi ya gabatar da ƙara kafin ya miƙa wa alkali fayil ɗin. Bayan alkali ya ƙara 'yan duba-dubansa ya ɗago kai, "Ina lauyan masu ƙara, waɗanda suke ƙara?" Sake tashi magatakarda ya cikin girmamawa ya ce, "Ya mai girma mai shari'a, wannan shari'ar za ta gudana ne kai tsaye tsakanin mai Ƙara da wanda ake ƙara. Jinjina kai alƙali yayi kafin ya sake cewa, "Ina wanda ke ƙara?" Miƙewa Ma'aisin yayi, ya ɗan rusuna, ya gabatar da sunansa tare da shaidawa kotu cewar yana ƙarar Hajiya Sauda ne akan tura 'yan daba gidansa su kashe matarsa. Sai dai Allah bai ba su sa'ar hakan ba, yana so ya san me matarsa ta tsare mata da take neman rayuwarta. Sai da alƙali ya ɗan yi 'yan rubuce-rubuce kafin ya mai da kallonsa ga Hajiya Sauda da ke tsaye cikin inda ake tsayar da mutane idan ana shari'a. "Kotu za ta so ta san cikakken sunanki." Ba tare da tsoro ko fargaba ba ta ce, "Sunana Sauda Aliyu." "To Sauda, kin ji abin da Ma'aisin yake tuhumar ki da shi, menene gaskiyar lamarin?" Gyara tsayuwarta ta yi ta ce, "Ranka ya daɗe, wannan ƙage ne kawai da sharri, amma ni ban san da wannan zancen ba." A nan ma dai alƙali ya yi rubutu kafin ya koma ga Ma'aisin. "Ka ji abin da wacce ake tuhuma ta faɗa, ko za ka iya gabatarwa da kotu da shaidunka akan hakan?" "Kwarai kuwa ranka ya daɗe, zan so kotu ta bani dama don gabatar da DSP Nasir Ahmad domin yana daga cikin waɗanda suka kawo min agaji a wannan daren." "Kotu ta baka dama." Bayan fitowarsa ya gabatarwa da kotu kansa tare da faɗar iya abin da ya sani. Alƙali ya buƙaci ganin 'yan daban da suka ce sun kama a gidan. Shigowa aka yi da su, da ƙyar suke tafiya tsabar wuyar da suka sha. Ɗaya bayan ɗaya suka gabatar da sunansu tare tabbatarwa da alƙali cewar Sauda ce ta saka su wannan aikin. Alƙali ya buƙaci su gabatar da shaida, amma ba su da wani shaidar gani da ido. Ga kuma Sauda ta dage akan ita bata ma san su ba. Kallon Ma'aisin da idonsa yayi ja ta yi tana sakin wani malalacin murmushi na ganin kamar za ta yi nasara tunda ba su da wani shaida da zai tabbatar da ita ɗin ce ta saka su. Maganar alƙali ne ya dawo da su daga kallon da suke yi wa juna. "Ko akwai wani shaidu da za a iya gabatarwa da kotu don ta samu tabbaci akan wacce ake tuhuma?" "Kwarai kuwa ranka ya daɗe. A ranar da wannan abin ya faru, bayan 'yan sanda sun fita da yaran, na dawo zan shiga gida sai na ji ƙarar waya. Da mamaki na duba, dan dai na san ni ba haka ƙarar waya ta take ba. Ko da na duba sai na ga nambar ita Sauda ta bayyana, da alama tana kiran su ne ta ji ko sun kammala aikin. Ban ɗaga ba har kiran ya katse. Daga ƙarshe ma sai na kashe wayar. Sai washe gari ne na fara binciken wayar, har na ci karo da wayar da suka yi a ranar da abin zai faru. Da alama wayar tana recording dukkan wani kira da za a yi. Sai dai ban sani ba ko su ne suka seta a haka ko kuma ba su sani ba. Idan kotu ta bani dama zan gabatar da wannan wayar." "Kotu ta baka dama." Wata zufa ce ta fara karyowa Hajiya Sauda, musamman lokacin da aka yi player recording din kuwa. Maganar ta lafiya kalau tana nanata musu akan su kula. Matukar suka yi abin da kyau za ta ba su kuɗin da ba su taɓa tsammani ba. Voice na tsayawa alkali ya sake yin wasu rubuce-rubuce. Ɗago kai yayi ya kalli Hajiya Sauda. "Me zaki ce game da wannan voice ɗin?" Rawa jikinta ya fara yi. "Ranka ya daɗe, a gafarce ni. Na dai ambaci aiki, amma ai ba a ji na ce su kashe kowa ba." Wannan karan Ma'aisin bai nemi izinin alkali bai fara magana. "Ya mai girma mai shari'a, Hajiya Sauda tana neman ran matata ne saboda tsoron kar ta tona mata asiri akan badakalar da suka aikata wasu shekaru a baya. Idan ita ba za ta yi mana bayani ba, zan so na gabatar da matata domin ta yi wa kotu bayani akan abin da ta sani game da Sauda da har take neman rayuwarta." "Ƙarya yake ranka ya daɗe, wallahi sharri ne, babu wani abin da na aikata." Gargaɗi alƙali ya yi mata akan tsoma baki a lokacin da abokin shari'ar ta ke neman ba da hujja. Bayan 'yan rubuce-rubuce alƙali ya ce ya ɗaga wannan shari'ar har zuwa ranar 5 ga wata inda za a ci gaba da sauraron ƙarar. Ya kuma ba da umarnin duk wanda yake da wani shaidu na kare kai to ya zo da ita a gabatarwa da kotu. Buga gudumar gabansa ya yi, kowa ya tashi tsaye. Dafe kai Ma'aisin ya yi domin shi san bai so ɗaga wannan shari'ar ba. Ya so ne komai ya kankama a yau ɗin nan. Da yau da next week ɗin duk ɗaya ne a gurin Ubangiji. A iya yanzu ma mun fara hango alamun nasara. Kar ka damu, Mira ta faɗa tana janye hannunta daga kansa. Murmushi suka sakar wa juna. Ko da suka dawo gida ma sai bai mai da Mira sashen Ammi ba saboda kunyar haɗuwa da daɗi da yake ji. Gashi baya son kowa ya tambaye shi akan komai. Ya fi so sai an kammala shari'ar. Bata fuska Mira ta yi tana kallon shi kamar za ta yi kuka ta ce, "Yaya, ba wurin Ammi za ka mai da ni ba?" Ba tare da ya kalle ta ba ya ce, "Kin gama zama a can ayi. Dan ina so ki haifa min ɗana jarumi ko zan ƙara masa kuzari." Ya faɗa yana kashe mata ido ɗaya. Bata fahimci me yake nufi ba, don haka ta ce, "Yaya, amma ai da kunya ba mu yi mata sallama ba. Kawai daga sunan za mu fita mu dawo sai ta ji shiru." Dafe kansa yana dariya ya ce, "Kar ki damu, ai Ammi tana fahimtar abin da ke cikin ran ɗanta ko da bai furta ba. Ke na ga alamun ko wata ɗaya za mu yi bana tare da ke ba za ki damu ba. Anya Mira, wai kina tausayin mijin nan naki kuwa?" Turo baki ta yi tana faɗin, "Shi ma ai mijin baya tausayi na, harkokin gabansa kawai yake yi, bai damu da ni ba." Au da gaske? Ganin rainin wayan da yake neman yi mata sai ta share shi. A haka suka shiga ɓangaren su. Zama ta yi akan kujera tana faɗin, "Na gaji wallahi." Sanni yayi mata yana ɗauko mata fresh milk a fridge. Da kansa ya tsiyaya mata a cup ta sha. "Thank you," abin ta farta kenan ƙasan makoshi. Shi dai kansa kawai ya jinjina mata. Murmushi ta ita ce, "Wai ni kam me yasa ka hana na faɗa wa daɗi gaskiyar abin da ya faru?" Mira kenan. Ta yaya zaki iya gamsar da shi cewar ita ce ta sa Aka kashe iyayenki. Ba zai taɓa yarda ba, musamman tun da ya san lokacin da abin ya faru ba ta garin nan. Idan kuma ya kama dole ne, zai nemi cikakken bayani akan menene tsakaninsu. Da nauyi ki faɗa masa irin mummunar mu'amalar da take yi. Wannan dalilin ne ya saka na hana ki ki faɗa masa, sai kuma na yi amfani da damar wurin sako kes ɗinki a kotu. Kin ga a tunanin Sauda kawai tuhumar da za a yi akan yaran da ta turo gidan nan, shi yasa na nemi alƙali ya baki damar faɗar abin da ke tsakaninku. Kin ga daga nan ke kuma sai ki yi bankaɗa ga dukkan wani mugun hali nata, sai ki bayyana wa kotu wace ce Sauda. Kin ga zaki samu adalci a lokaci ɗaya kenan. Share hawaye ta ita ce, tabbas hakan da kai ba ƙaramin dabara ba ne. Nagode sosai yaya, Allah ya biya maka bukatunka na alkhairi. To idan dai har haka ne, a bani tukuici mana. Salon da yin maganar ya saka ta fahimtar abin da yake nufi. Raurotai da idanu kamar za ta yi kuka ta ce, bacci nake ji yanzu dan Allah, amma zuwa anjima. Kin yi alƙawari? Kai ta ɗaga masa alamun eh. To shikenan, tashi mu tafi na taya ki baccin. Bayan kwanaki 5 ana jibi za a koma kotu, sai ga Rufi ta kira Mu'aisin, yana ɗagawa ta fashe da kuka. Shiru yayi yana sauraron ta har sai da ta tsagaita kukan nata, sannan ta fara magana. Yaya, da gaske ne abin da nake gani a labarai, wai kana tuhumar mama? Shine abin da kawai ya faɗa. Za ta sake magana ya katse ta da faɗin, idan kin samu dama ki halarci zaman da za a yi jibi. Kit ya kashe wayar yana wani limshe ido. Mira da ke kusa da shi ta dube shi ta ce, Rufai da ce ko? Kai ya ɗaga mata. Me yasa ka ce ta halarci zaman da za a yi? Za ka sa zuciyar 'yar mutane ya buga a banza, dan ka san zaman da za a yi da irin bankaɗar da za a yi wa Sauda ko? Bai dai ce da ita komai ba. Ganin haka sai ta fahimci baya son maganar ne. Yau kam ba a cewa komai dan kotun ta cika makil sakamakon yaduwar labarin wai wata mata ta tura 'yan fashi su kashe matar ɗanta. Wannan al'ajabi ya saka mutane tururuwa zuwa kallon wannan shari'a, domin wannan karan Daɗi da Amima suna cikin waɗanda suka halarci wannan zama. Bayan alkali ya shigo sai kowa ya nutsu. Yau shari'ar ba ta buƙatar maimaita laifi. Kai tsaye alkali ya buƙaci a fara gabatar masa da shaidu. Ba tare da ɓata lokaci ba Mira ta fito, sai dai ko ina jikin ta rawa yake yi. Da ido Mu'aisin yake mata magana da ta kwantar da hankalinta. Sai da alkali ya ƙare mata kallo kafin ya ce, ki gabatarwa da kotu sunanki. Muryar ta na rawa ta ce, sunana Amira Almustafa. Kotu tana son sanin menene tsakaninki da Sauda. Dukar da kanta ta yi ƙasa sai ga hawaye suna bin kuncinta. Kowa dai yayi shiru yana sauraron abin da za ta faɗa. Ranka ya daɗe, gabar tsakaninta da mahaifina ne ba da ni ba. Yi wa kotu bayani yadda za ta fahimta. Gyara tsayuwa ta ita ce, labari ne wanda ko kaɗan bana fatan sake tuna shi a rayuwata. Sai dai babu yanda zan yi, ya zama dole na bayyana shi kamar yadda kotu ta buƙata. Wannan gaba ta fara ne lokacin da mahaifina ya gane cewar Sauda tana ha'intar mai gidansa, wato mijinta Alhaji Yusuf Tsoho. Ya yi mata gargaɗi akan lallai ta tuba ta daina abin da take yi, amma ta ki. Labarin komai ta baiwa kotu har zuwa gubar da aka zuba wa iyayenta abinci suka ci. Kukan da ya ci ƙarfinta ne ya saka ta kasa ƙarasa labarin. Nan take kotun ya yamutse da hayaniya, masu zagin Sauda suna yi, masu ƙaryata Mira suna yi. Daga Daɗi har Ammi dai ko motsi babu wanda ya yi, tsabar ruɗani da tashin hankalin da suke ciki. Rufi kam kuka take yi iya ƙarfinta, sai da Amra ta kwantar da ita a jikinta dan tare suka zo kotun. Bubuga bencin da alƙali yayi ne ya sa kowa yin shiru tare da haɗiye maganar da ke cikin bakin su. Kotu na sauraron ki, ki ƙarasa labarin. Share hawayenta ta ce, mun yi ƙoƙarin ganin mun samu adalci, amma sai aka yi amfani da abokin babanmu Barista Hamza, aka canja result ɗin asibiti daga guba zuwa bugawar zuciya. Basu bar mu da wannan ba, da dare suka turo 'yan daba suka yi wa yayata fyaɗe, suka kuma yi bidiyo da suka kafa hujja da shi a matsayin lalacewar yayata ne ya saka zuciyarsu bugawa. Tun daga wannan lokacin na ɗaukar wa kaina alƙawarin sai na watsa Sauda da dukkan wani mai goyon bayanta, sai dai ƙarancin shekaruna ya hana ni samo wa kaina mafita. Ana haka na ci karo da littafin yayata, a nan ne na fahimci Sauda tana gabatar da wannan kasuwancin nata ne a Naija. Tun daga lokacin na fara neman hanyar da zan shiga gidansu, na kuma yi nasara na samu aikatau a gidan. Ganin farko Hajiya Sauda ta so ta gane ni, sai dai na hana ta fahimtar wacece ni. Haka mijinta ma lokacin da ya ganni sai na canja suna daga Amira Almustafa na ce masa suna na Mira Ridwan, dan a tunanina idan ya fahimci ina so na ga bayan matarsa ne za su iya sawa a batar da ni. Ana haka Hajiya Sauda ta yi zancen zuwa da ni Niger da sunan za ta taimake ni na yi karatu kamar yadda take yaudarar iyayen yara da sunan aikatau. Kwatsam sai ga maganar aure na ya taso. Cikin hukuncin Ubangiji kuma sai na auri dan mijinta. A lokacin da ta fahimci wacece ni, hankalinta ya tashi, tana tsoron na sanar masa wacece ita, saboda a garin nan kowa mutuniyar kirki yake kallanta. Wannan tunanin ya saka ta ɗaukar matakin sawa a kashe ni kamar yadda ta yi wa iyayena. Wannan shine abin da ya faru, ranka ya daɗe. Nan ma kotu ta sake yamutsewa da hayaniya, da ƙyar alƙali ya tsawatar aka yi shiru. Sai da ya goge zufar fuskarsa kafin ya mai da kallonsa ga Hajiya Sauda. To, kin dai ji abin da Amira ta faɗa ko? Saboda ƙarfin Hali irin na Sauda sai ta ce, ya mai girma mai shari'a, wannan labarin nata an shirya shi ne kawai saboda ɓata min suna. Lokacin da iyayenta suka rasu ba ma na garin, ina neman adalcin kotu domin kwato min haƙƙina na ɓatanci da waɗannan bayan Allah suke ƙoƙarin yi min, duk da sharrin kishiya ne. Kina da damar shigar da ƙara idan an kammala wannan, dan kotu da tabbatar da sharri ne suka yi miki. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Kalma ta so daɗi na furta ra'ayina, nawa naki ne kin